Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintu, kashi na 5. Ta dubi mijin nata, a nurin ta gani kwance a saman fuskarsa ya tabbatar mata da lalle da gasken gaske ya ɗauki al'amarin nan, har gashi nan ya gaza ɓoye farin cikinsa. Ba ta san irin wannan ƙauna da Abba yake yi wa Ma'aruf ba, tamkar shi kaɗai ne da a wajensa. Ta numfasa gami da zara hannunta a cikin nasa. Zan fi kowa farin cikin ƙwallowar wannan al'amarin, sai dai karatun Bintu fa. A ganin ka ita za ta amince ta aure shi? Abba ya shiru kafin ya dube ta. Ba na nufin tursasa musu, sai dai yara muke da iko a kansu, ba su suke da iko a kanmu ba. Balantana kuma na yi wa yaran na kyakkyawar shaida, Fatima. Ina ji a jikina insha Allah ba za su ba mu kunya ba. Batun karatu kuma ai aure ba zai hana ta karatunta ba. Ki bar komai a hannun Allah, insha Allah za mu yi farin ciki da wannan haɗin. Mami dai hankalinta ya rabu gida biyu. A gefe guda tana mai jin daɗi idan ta misalta yau gashi Ma'aruf da Bintu sun amince da auren haɗi, wani irin farin ciki ita ko za ta yi. A gefe idan ta tuno rashin jituwarsu kuma sai zuciyar ta karye. Ba ta hangen yiwuwar al'amarin ko kaɗan, abin ne da kamar wuya. A can kuwa Ma'aruf da Bintu ba mai cewa kowa uffan haska so mu tafiyarsu. Mota ta shiru, ko rediyo bai kunna musu ba. Abin da san ba za ta iya jura ba kenan, idan ba za a biyu ba to dole a ɗaya. Ko dai su hira ko kuma ya kunna rediyo, san ba ta son tafiyar kurame. Hakan ya sa ta fiddo wayarta ta hau ƙoƙarin sanya wa kunnuwanta earpiece. Ke baki iya hira ba ne? Ta tsaya jin abin da ya ce, ta dube shi hankalinsa na ga titi. Sai ta kauda idanuwanta. To ai ban san abin da zan ce ba. Ba ni labarin banki da sarkin nanaye. Ya ƙara shi da murmushi. Ita ma sai ta ɗan yi dariya, ya dube ta. Ko ba sunayen su kenan ba? Ta tsuke baki. To fa ta samu abin da take so. Yaya, ai su ɗin ne sun fiye naci. Na nuna musu ba na son su, amma wallahi sun addabe ni. Ai banki aure ma zai yi yanzu, sarkin nanaye kuwa ya gaji da abin da nake masa ya haƙura. Ma'aruf na murmushi lokacin da ya sha kwana da zai kai su gidansa Hafsa sannan marigayiya matarsa. Kina da matsala Bintu, mijinki yana da aiki babba. Ta taɓa baki. Ni ba na sha'awar aure yanzu fa. Sai me? Ki daga shar soyayya kin iya kuma kina yi? Ta yi dariya. Wannan ai sai ai, ni ba na soyayya. Na ɗauke ta ɓata lokaci ma wallahi. Shi yasa nake ƙara gode wa Allah da Allah bai taɓa sanya masa wani ɗa namiji a rayuwata ba wai son aure. Shiru ya biyo baya, can kuma Ma'aruf ya dube ta kaɗan ya ɗan kau da kai. Ai na zaton ba za ki ƙara shekara ba za ki yi aure. Ko da ke ban ga namijin da zai iya kwasar shiriri take ba. Ta ɓata fuska. Kuma hakan fa wallahi so na ake. Sai kuma ta fasa magana ganin kallon da ya mata. Ta muskuta. To ai gaskiya ne. Eh, irin su Okasha ba? Amma sanin kanki ne maza irin mun fi ƙarfin ki ai. Ta dube shi kaɗan. Ko me ke ɗaukar kansa ne? Shi ko sam bai faɗa da wasa ba. Ya faɗi iyakar gaskiyarsa ne abin da yake zuciyarsa. Bai sani ba furucin ya yi wa Bintu zafi matuƙa. Ya faka ƙofar gidan ya ce, "Bismillah jiki." Ta dube shi lokacin da ta murɗa ƙofar. Kamar ta gasa mishi baƙa, sai kuma ta fasa ta fusa a fusace gami da banko masa ƙofar da ƙarfi har sai da ya firgita. Sai a lokacin ya tunano furucin da ya lalle zai iya ɓata ran mace mai ji da gayu irin Bintu. Ya dariya kafin ya ja motarsa, ai kam da wuya su haɗa aure ɗaya a rabuwar arziki. Ita kuwa haka ta yi wa Aisha mitar abin da ya ce. Tun Aisha tana sauraro har ta gaji. Ke magana ba ta wucewa a wajenki ne? Mene ne abin jin haushi a nan? Ni ban ga abin damun kai ba. Kin mance da bakin kika sha faɗa mana cewa babu abin da zaki da ya Ma'aruf? Binta numfasa cikin yanayin fushi. To an yi nufi na fi ƙarfinsa, ba wai shine fi ƙarfina ba. Aisha ta dariya kawai. Lalle ma Bintu ta yaya za ta faɗa haka? Ya ma za ta haɗa kanta da ya Ma'aruf? Ko da yake an ce mace ta fi namiji kyau, wataƙila da wannan furucin na Hausawa take tutiya. Har aka tashi walimar bata saki ranta ba. Ta ji haushin abin da ya ce mata, ta kuma ci alwashin ramawa. Duk da Aisha ta so ta zauna ta kwana ta ƙi, dole haka suka rako ta titi suka koma. Tana dab da kaiwa bakin babban titi inda a nan take saka ran samun abin hawa ta ji hon a bayanta. Ko tsayawa ba ta yi ba, balantana ta juyo ta duba wanda yake yi. Banda murmushi babu abin da yake yi, bai so biyowa ya ɗauke ta ba, sai dai babu yanda ya iya tunda mami ta kira shi ta shaida mishi biyo ya ɗauke ta, sannan ta ce Bintu ba za ta kwana a can ba. Isassa ne Aisha ke sana masa ko mintuna 5 ba ta yi da tafiya ba, hakan ya sanya shi biyowa titi, sannan ana wahala abin hawa ba lalle ta samu a cikin unguwa ba har sai ta kai babban titi. Kwaɗin da ya cika kunnuwanta ne ya sanya ta tsayawa gami da juyawa a fusace da niyyar yi wa wanda yake yi rashin mutunci. Sai dai ganin motar ya sa ta fahimci yaya Ma'aruf ne. Ya buɗe motar ya fito ya dube ta.
Ki ba kya jin honne, taho mu tafi. Ta dubi gefenta, wasu samari ne zaune suna kallon su. Alhamdulillah. Ta faɗi a cikin ranta. Cikin ɗaga murya ta yi magana. Wai kai malam, wani irin naci ne haka? Tunda suka ke bina, na gaya maka bana son ka, ko ana so dole ne? A fusace nufota, ta azamar ɗaga hannu gami da ja baya a tsorace. Wallahi ko da wasa kada ka gangancin taɓa lafiyata, ana so dole ne? Na gaya maka bana son ka. Daga haka ta ja tsaki ta juya. Tana jin sa'ad da samarin suka kwashe da dariya har da masu fito. Ma'aruf ya rasa abin cewa, gaba ɗaya ta ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Ya gaji da minta da kallo kawai ya faɗa motarsa a fusace ya ja. Cikin matsanancin gudu ya wuce ta har yana tayar da ƙaramar guguwa. Yau na ga ta kaina. Ta faɗa a fili, anya ko za ta koma gida? Kai ba batun komi, ta kuma ce ta kwana a gidan Hafsa, idan ya so gobe mami ta mata dukkan abin da take buƙata. Amma ita riga ta yi musu sallama. Kawai sai ta hau mota kai tsaye sai ta wuce gidan yayin ta Rufa'i. Suna zaune da Hajara sai ganin ta suka kamar an jefo ta. Ke kuma lafiya? Bayan ta zauna, hannunta ta kai ta ja ruwan da ake ajiye a saman faranti akan center table. Nan ta kurɓa, a nan zan kwana. Rufa'i da Hajara suka dubi juna, kafin su tambaye ta komai ta kwashe dukkan abin da ya faru ta gaya musu. Rufa'i mamaki yana cewa ufa, Hajara kuwa banda salati mai haɗe da dariya babu abin da take yi. Wai Binta, anya baki da aljanu kuwa? Binta turo baki. Lafiya ta lau, ai shine ya ja. Ciwa fa yau maza ire-iren sun fi ƙarfin ajina. Rufa'i wani murmushi tunano maganar da mami ta gaya masa ɗazu. Lalle akwai badakala. Banda abin ki kema aikin san broda yana da irin wannan abin, ba shi da rufa-rufa. Idan ya faɗa abu to gaskiya iya gaskiyarsa kenan. Amma ni kana ban ji daɗin abin da ya ce ba. Aikin fi ƙarfin sama. Hajara ta tuntsire da dariya. Yanzu kin sanarwa mami kina gidana? Ta girgiza kai. Ya ɗauki waya ya kira mami ya shaida mata. Mami ta ce babu wani abu. Da kansa bayan ya fita da dare ya biya ya karɓo mata kayan amfaninta. Bai ko haɗu da Ma'aruf ba, balantana ya ba shi haƙuri akan abin da Bincin ta yi masa. Ma'aruf maimakon ya nufi gida sai ya zarce zuwa gidansa. A fusace shiga falo ya nemi kujera mai cin mutum uku ya zauna. Gidan babu wani ƙura, kasancewa lokaci zuwa lokaci yakan zo da ɗan dolo su gyara ko'ina. Ya rintsa ido yana huci, a sannan kuma abin da ya faru ya dinga dawowa kwanyarsa. Ba shakka bin ta yi masifar raina shi. Kasa zaman gidan ya fito. Iyaka tsawon rayuwarsa babu macen da taɓa yi masa irin wannan wulaƙancin sai ita. Wai ƙanwarsa wacce ya ɗauke ta wata yarinya wadda bata san komai ba sai shirme da shiririta, lallai idansa idan Bintu. Ko da ya isa gida bai zarce ko ina ba sai ɗakinsa. Har wayewar gari mami da Abba ba san ya sha ita ba. Safiyar washe gari bai fito ba sai wajen 10 na safe. Mami na zaune a falon Abba suna hira sai gashi ya zo. Ya shigo da sallama, duk suka dube shi suna amsawa. Ya haɗe cikin jeans blue marar nauyi sai farar t-shirt, kansa babu hula, gashin nan yayi lif-lif. Zama ya gaishe su, har lokacin ɓacin ran da Bintu ta jaza mishi yana nan makale a cikin ransa har ya shafi walwalarsa. Ya aka yi ne kakana, akwai abin da ke damun ka ne? Magana da Abba ya ta sanya shi sakin fuskar shi kaɗan. Ya zauna ya tankwashe ƙafafunsa. Babu komai Abba na. Abba ya gyaɗa kansa. Zai so a yanzu ya ji ta bakinsa, sai dai rashin walwalar da ya gani a tattare da shi ya sa shi yin shiru. To Allah ya rufe asiri, a ci gaba da haƙuri da rayuwa. Amin, na gode Abba na, addu'ar ku muke buƙata ko da yaushe. Abba ya ƙara gyaɗa kansa cikin sanyin jiki ya ce, kuna tare da addu'a mu a koyaushe insha Allah. Haka suka ci gaba da hirar duniya har mami ta fita ta bar su. Sai da Ma'aruf ya sake sosai sannan Abba ya numfasa. Kakana, akwai magana da nake so mu yi. Gaban Ma'aruf ya faɗi ya soma ambaton Allah. Ina sauraron ka Abba na. Ɗakin ya ɗan yi shiru kafin kuma Abba ya soma magana. Sai da ya soma nasihohi masu nuni da muhimmancin yarda da ƙaddara kafin ya gangaro zuwa abin da yake son ya faɗa. Madalla, a matsayina na mahaifinka ina mai neman amincewarka wajen haɗa ka aure da 'yar uwarka Fatima Bintu, matuƙar hakan ba zai zama cutarwa ga ɗaya daga cikin ku ba. Ka sani ba ni da burin tirsasa ka. Ko a farkon auren ka da ɗan uwanka ban tirsasa ɗayan ku ba, sai da kowanne ya kama wanda ya zaɓa a matsayin mata aure. A wannan karin ma ba haka nake son a yi ba. Na baka nan da kwana 3 ka yi tunani ka yanke abin da kaga ya dace. Idan baka ƙaunata to lalle ka sani ba zan tirsasa maka aurenta ba. Haka ita ma Fatima Bintu dukkan abin da ta ce akan lamarin to ba zan mata dole ba. Dama zumunci nake so a haɗa. Abba ya ɗan yi shiru yana duban Ma'aruf wanda gaba ɗaya ya gama shiga hali na rikita. Kana iya tafiya.
Ya miƙe jiki kamar ba nashi ba, haka ya bar ɗakin a daddafe. Ba iya ƙarasa falon mami ba, zama ya a kujerar da ke baranda yana zubawa farfajiyar gidan ido kawai. Bintu, Bintu fa. Ita kuma Abba ya hango mishi a matsayin abokiyar rayuwa, ya ilahi. Sai da ya kwashi mintoci kusan 3 kafin ya miƙe ya bar wajen. Abba ya sauke labule ya koma saman daddumarsa ya zauna gami da ɗaga hannayensa yana addu'ar neman abin da ya fi alkhairi, fatansa dai wannan aure ya tabbata. A can kuwa Ma'aruf ya shiga tara ma ba uku ba, kansa ya ɗaure matuƙa. Me ya kawo iyayensa wannan tunanin? Sun rasa wata za su hasko a matsayin matarsa sai Bintu, yayin da kukunya bata ishe ta ba. Ya rantsa idanu sannan ya buɗe su, nan da nan suka kaɗa. A yau mutuwar ma'unsa ta dawo mishi sabuwa fil, ba da mutuwa mai yankan ƙauna ba, yaushe iyayensa za su yi tunanin aura mishi wata Bintu. Aure ya ƙara jin kewa mai ɗimbin yawa na ma'unsa, a gefe guda wani irin tsanar Bintu yake ji. Wai ka malam wani irin naci ne haka? Tun da kake bi na, na gaya maka bana son ka, ko ana so dole ne? Wallahi ko da wasa kada ka yi gangancin taɓa lafiyata, ana so dole ne? Na gaya maka bana son ka. Ya rantsa idanuwa ya buɗe su bayan tuno abubuwan da suka yi. Cikin zafin nama ya miƙe ya nufi firij. Ruwa ya ciro ya soma kwankwaɗa kafin wani sanyi ya ziyarci zuciyarsa. Lalle zai koya yarinyar nan hankali, zai tabbatar mata da cewa ita ɗin mara kunyar ƙarya ce. A lokaci guda kuma sai ya saki wani guntun murmushi. A gidan Rufa'i kuwa Bintu ta sake tana ta hada hada tafiya gidan yinin da suke wanda za su je tare da Hajara don ita ma za ta je. A ran ne kuma za a yi dinner party, ta kama dole da yamma za ta koma gida domin ta sa kayanta, domin mami kwata-kwata ba ta ɗebo mata kayan dinner ba. Bayan sun kammala, Rufa'i da kanshi ya sauke su wajejen ƙarfe 3 na rana. A can suka iske mami ita ma da Attina har da Hanif. Nan ta hau tambayar Bintu dalilin ta na ƙin komawa gida. Dariya kawai Bintu ta bata ce mata komai ba. Ganin ba ta da niyyar magana shi yasa ta ƙyale ta. Dama Aisha kawai ta sanarwa, sai dai a lokacin ta fahimci jini ɗaya ba wasa ba, don kuwa ta gane Aisha bata ji daɗin abin da ta yi wa yayanta ba. Bintu ganin haka ita ma sai ta watsar da ita, sai dai basu ci ko rabin awa ba Aisha ta sauke fushinta domin ita ba ta da riƙo ko kaɗan. Da yamma mami ta haɗa kan Bintu da direba domin zuwa ɗauko kayanta na dinner. A ƙarshe Bintu ce ba za ta ɗauko komai ba, kawai a gidan za ta shirya. Ya juya wajen mami don su ma za su je dinner kasancewar har da iyaye. Ta duba farfajiyar gidan, wani sanyi ya ziyarci zuciyarta ganin babu motar Ma'aruf, wannan ya tabbatar mata cewa baya gidan, hankalinta kwance ta shiga. Wanka ta so mai sannan ta ɗaura alwala. Sai da ta idar da magariba sannan ta zauna a gaban madubi ta shiga fenta fuskarta. A fili take faɗin, yau zan kece raini. Ta kammala shafe-shafenta sannan ta fito orange dress ɗinta da suka yi na 'yan mata, ɗinkin doguwar riga fitted gown ta zira. Dan ta ƙara zaman tafkeken ribbon ɗinta sannan ta ɗora naɗin da suka yi a kanta. Ta saki baki tana duban kanta a madubi, iyakar haɗuwa ta haɗu. Wayarta da ke ƙara tun ɗazu tana ta yankewa sai a lokacin ta yi niyyar ɗagawa. Aiya dai? Ƙara ta ji yana ba ta tabbacin cewa sun kama hanya. Kin fito? Mami ta ce ki tsaya ya Ma'aruf zai taho da ke. Tab! Da sauri ta katsa wayar. Ta jera da wa, ita kuwa ya aka yi ta wannan gangancin. Da sauri ta haɗa jakarta ta zara takalminta tana magana a fili. Hauka nake zan fita da ya Ma'aruf, kashe ni kawai zai yi. Sai dai me? Bata kai ga buɗe ƙofar ɗakin nasu ba ta jiyo hon ɗin motarsa. Ai take hanjin cikinta suka kaɗa, da sauri ta fito daga ɗakin su tana leƙensa ta windo. Tana kallo ya kashe motar ya kwashi wayoyinsa. Akan idanun da suka yi magana da baba mai gadi, ba ta san abin da suke tattaunawa ba. Ƙarshe sai ta ga yayo ciki. Da sauri ta saki labule, ƙirjinta kamar ana lugude saboda tsabar tsorata da ta yi. Shikenan kashinta ya bushe. Ta fito tana sanda har ta iso farfajiyar gidan. Ke! Ta ji an daka mata tsawa. A firgice ta juyo, yana tsaye jikin wundon falonsa yana hangenta. Ta zaro idanuwa tana dubansa kafin ta nare-nare da fuska kamar za ta yi kuka. Zo nan. Shikenan na gama yawo. Ta yi furcin a fili. Daga haka ya sauke labule. Dole taka ta nufi ɗakin, a ranta babu addu'ar da ba ta yi. Ta shiga da sallamarta. Ya amsa a ciki yana tsaye a tsakar falon. Ya mata kallon tsanaki tun daga fuskarta zuwa yatsun ƙafarta daga inda yake tsaye. Fuskarsa sai ka rantse bai taɓa yin dariya ba, bar sanya aka yi ba sai ta ji kawai ta tsuguna. Yaya barka da dare. Bai amsa ba. Ina zaki? Dinner Hafsa. Ya ɗan yi shiru. Mai ba ta ce miki jiran na kai ki ba? Ya faɗa cikin tsananin zafin rai, gaba ɗaya yarinya haushi take bashi, ya tsani raini a rayuwar shi. Abin haushi ma wai ita ake son a bashi a matsayin mata, wani abu da me kama haka. Ta faɗa.
Ok, ita ma kin raina ta kenan. Ta ɗan dube shi sai kuma ta sauke idanuwanta, gaba ɗaya jikinta har rawa yake yi. Fatanta Allah ya manta da shi abin da ta yi mishi jiya, kada ya mata maganar. Ai dai a lokacin bai yi ɗin ba, ya ɗauki wayoyinsa ya shige ɗaki. Nan ta zauna zaman jira, tun tana duba agogo har ta daina. Idanunta tun suka kawo ruwa suka fara zubar da hawaye, baƙin ciki da takaici duk suka bi suka ishe ta. Yana sanin shanya ta. Ta kwashi kusan rabin awa a zaune a saman kafet ɗin kafin ya fito daga ciki. Ƙamshin turaren sa da ke hancinta, ta ɗago ta dube shi, ranta cike da jin tsananin haushinsa. Sai dai kuma wani irin sanyin jiki ne ya ziyarci zuciyarta, ganin yadda ya haɗe iyakar haɗuwa. Kai ka rantse ma injin matso kyau ya shiga. Sanye yake da farin boyel mai tsadar gaske, ya ɗora hula baƙa, ya kyau har ya gaji. Sai da ta gwammace bata dube shi ba, don kuwa bai bi ta da komai ba sai harara. Bai ce mata uffan ba har sai da ya nemi wuri ya zauna, takalminsa ya hau zurawa. Kina sanar da laifinki ko? Ya faɗa ba tare da ya dube ta ba, ta saci kallonsa, ita kam duk ta tsorata. Don girman Allah ya kai haƙuri. Ta faɗa cikin muryar kuka, domin da gaske ta tsorata ganin ko da wasa babu annuri a fuskarsa. Bai ce mata uffan ba har ya kammala ya soma kashe fitilu. Ganin haka ta fito tana sharar ƙwalla har da sauke ajiyar zuciya da a hangenta ta tsira. Bayan sun isa wajen motarsa ta kama gidan gaba za ta buɗe, ya harare ta. Koma baya. Ta koma babu shiri, ai ita ko buɗe ce ta shiga matuƙar ba zai mata hukunci ba shiga za ta yi. Ya saki kiɗa lokacin da motarsa ta cilla titi. Tana ta kalle kallonta a hanya, tun tana saka ran ganin sun iso afisan har dai ta natsu ta gane ba ma hanyar suka ɗauka ba. Fargabarta ta ƙaru, gaba ɗaya hankalinta sai ya tashi. Yaya, ba hanyar muka yi ba kamar. Ba ce mata uffan ba sai ma ya ƙara volume ɗin rediyo. Haka ta soma kuka. Ya dube ta ta madubi ya ɗauke kansa yana mai sakin murmushin mugunta. Bai tsaya a ko'ina ba sai a wani ƙaton gida wanda ko ba a faɗa maka ba kallo ɗaya idan kai wa gidan zaka san akwai kuɗi. Bayan ya shiga ya yi fakin ya rage muryar kiɗan kaɗan. Wai sai ya fito ya danna kira bayan ya buɗe speaker. Prince, wata murya ta faɗa daga can ɓarin. Ya wani murmushi na mugunta yana mai duban fuskar Bintu wacce ke ƙara wa gidan kallo ta madubi. Amma furucin da ta ji wata tayi sai ya sanya hankalinta ya dawo kansa tana sauraron shi. Gani nan a waje. Daga can ta saki wani ihun murna. Wow, yau lalle ina da mugun sa'a, Ma'aruf da kansa a gidan nan? Ya ɗan yi dariya kafin ya amsa. In kika wuce 5 minutes zan wuce in koma inda na fito. Ashe ta ƙara ɗaga murya. A'a, na tuba don Allah, ga nan fitowa. Ya katse wayar. Binta rushe da kukan baƙin ciki, tsabar malamin wayo ita ce ta zama abokiyar ke zancensa. Rufe min bakin nan. Ya faɗa a hankali. Dole ta yi shiru. Ya ɗan karkato yana duban ta. Ko tari ban yadda ki ba har bar gidan nan. Idan kika wani kwakwaran motsi da ta fahimci kina motar nan sai kin raina kanki. Ba ni wayarki. Da sauri ta miƙa mishi tana ƙoƙarin danna kukan da ya taho mata. Wata irin tsana da haushin Ma'aruf kawai take ji. Ya kashe wayoyinsu ya ajiye. Mintuna 3 kawai sai ga wata budurwa kyakkyawar gaske, fara ce tas, ta ci ado har ta gaji cikin wani rantsatsen yadi. Tana taku cike da yanga, Binti sai kukanta ya tsaya cak. Shakka babu ta haɗu iyakar haɗuwa. Ita kuwa wannan budurwa ko kusa ba ta ganin su, kasancewar glass ɗin tint ne. Ta ƙaraso, Ma'aruf ya buɗe mata ta shigo ta zauna a gefensa. Nan ta bi shi da wani irin sanyayyen kallo. Prince, ka shayar da ni mamaki, na kasa gaskatawa. Ta Allah mu shiga ciki mana. Ya ɗan ja fasali kafin ya amsa yana wani ya mutsa fuska. No, ki haƙuri, ina da uzuri ne, ba zan jima ba. Dan na ga kin damu kina son ganin nani ma shi sa na daure na zo. Bintu fa sai ta ga abin ya fi ƙarfinta. Ashe dama haka matan ke yi wa yaya Ma'aruf. Mamakin da take yi bai wuce yadda wannan mace mai shegin yuƙi da yanga wai har take marar da cewa Ma'aruf ba har tana wani roƙon sa wai dinga kula ta koyaya ne. Ta saki ido da baki tana duban yadda shi kuma yake ta wani faman shan ƙamshi. Gaba ɗaya sai ta samu abin kallo, ta mance da batun wani zuwa dinner. Wannan shine karo na farko da ta ji Ma'aruf ya burge ta. To ma saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.